Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da kuma barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyo, kuma ce a wannan lokacin. Game da kusan wannan channel ta Musti Tech TV ta dogara ne wurin kawo muku abin da shafi abubuwan da suka shafi DEX trading da ma abubuwan da ya shafi marketing da dai sauransu. Dole yanzu mun fi focusing akan abin da ya shafi decentralized trading. So na yi magana na ce insha Allah in na samu time inda ina trading zaka da recording, muna yin live trading da ku. Muna shiga kasuwa ana yin kamar live trading da ku tare da ku. Na yi wannan magana. So yau cikin bincike na ina cikin duba duba coins na, dan jiya na dan so in yi live trading, in yi muku recording, ban samu ya ba. So already da muku sani ina yin filtering gaskiya. Nakan yi filtering saboda idan mutum ya ce ba zai filtering na coins ba, like ya zaɓa abin da yake so su dinga fito mai ba, zai dinga zuwa yana ɓata lokacin shi ne a banzayen trade ɗin da bai kamata a ce yana trade ɗin. Saboda akwai duk bayan seconds, na riga na sha yin wannan bayan a baya, duk kusan bayan seconds na agogo sai ka samu an iya coins. Kaga irin, kun ga irin wannan, mutum ya ce zai wannan, ba lallai mutum ya samu wannan ba. Irin wannan ba lallai mutum ya samu abin da yake so ba, ya samu coins ɗin da yake so stable mai kyau. To shine amfanin yin haka. Yanzu na sa mana shi a group. Ga wanda ba sa cikin wannan group ɗin, make sure su tabbata suna ciki. Wannan group ɗin ne na Telegram, official group ɗin mu, kun gani akwai mutane da yawa a ciki, wasu ba su ma san muna da shi ba ne. Idan ka je Telegram kamar haka, sai ka yi searching group ɗin, ko da ba ka ga link ba, ba ma sai ka ga waje an ka ta jiran wani a sa maka link ba. Ka je Telegram sai ka yi searching Musti Tech, tunda duk na san duk kuna amfani da Telegram. Gashi yadda na yi searching, gashi nan Musti, Musee T E E, sai ka ja space, sai ka sa T E, sai ka sa CH. Ka tabbata ka sa double E, in baka sa double E ba lallai to ka kun gan shi na a sama, Musti Tech, gashi nan da wannan logo ɗin. To sai mutum ya join. To wannan shine Telegram group ɗin, ina fatan an fahimta. To wannan coins ɗin dai mun shiga. Dalilin da yasa na shiga wannan coins ɗin shine, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga ya bari sauka da zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na san da coins ɗin is how is a good coins. Sometimes irin wannan saukan da za ku ga coins yayi, whales ne suka fita. Whales, akwai mutanen da ake cewa whales, like big traders kenan. Yanzu haka a trade ɗin coins ɗin, idan ku lura ga Twitter handle ɗin su nan, sunan coins ɗin the AI bubble. The AI bubble starting to pop with the sort. To kawai irin wannan suna is a pickable name. Duk abin da ya shafi AI, kamar na muku bayani a TikTok, na yi muku na bidiyo na ce duk irin wayannan suna is a pickable name. Akwai sunan da ka gan shi ka san suna ne mai kyau, kamar yanzu da AI bubble ɗin nan, da AI bubble. Kan ga hoton bubble ɗin nan, ga hoton nan, gashi hoto ne aka yi, amma a crypto space irin wayannan suna irin something like dog, Doge, irin wayannan su AI in something like bubble suna tafiya viral. So amma me, karka ce wai saboda na ga sunan coins wai something like the AI bubble wai da zan je in shiga token, ina is a big mistake. Dole sai ka tabbatar da cewa coins sun kama coins on chain analysis. Me on chain analysis? Ka tabbata cewa wane ne dev din, yanayin coins din. Misali kun ga daga nan tun daga top 10 holders na coins is 26%, is 26% is okay. Sannan coins yana da fresh buyers, sannan akwai fresh holding. Wannan fresh holding din ma is a good idan ka gani a coins, like yana nufin akwai good wallet, fresh holding, wanda suke fresh hold suke holding din token din. Sannan free, sannan yana da kyau mutum ya ga, kun ga bundles, bai da wani bundles. Zama yana da abubuwan da muke so a kiyaye shine zama da cewa trade din babu wasu bundles. Sai snipers, kun ga snipers shi ma babu wani issues. Idan muka duba za mu ga snipers 0%, dev holding 0%, insiders 0%. Sai dai wani bi kaka ga cewa an sa dev holding 0%, wani bi dev din suna siya da wasu wallet din wanda already ma suna cikin trade din, amma ba lalle ka gane ba. Dole already na kashe duk wani nuna transaction. So shine ba lalle ka ga dev din ba. To coins abin da yasa na siye shi gaskiya saboda coins din bubble yana da pickable name, something like irin su bubble ɗin nan ko wani abu. Yanzu misali kamar irin coins din da zaka ga an zo yanzu, akwai wasu irin coins da zaka ga wasu suna trading. Akwai coins din da kana ganin shi ka san shirme ne.
Wani irin suna haka, amma ba wai daga sunan ba. To shin coins ɗin on chain analysis ɗin yana da kyau? Tun daga abin da ya shafi babu wani babban, babu wani wallet da ke riƙe da large amount. Dole sai ka tabbatar da wannan. In short, in ka tabbatar da cewa wani wallet ke riƙe da large amount, da ka yi amfani da nan ta nan, ka diba nan, ka zo holders na coins ɗin, ka duba ka ga su waye suke riƙe da large amount. Idan ma kana amfani da DEX Screener, na san yawancin kuna amfani da DEX Screener ne. Misali, yanzu za mu iya kwafan address ɗin. Misali, mu tafi DEX Screener. Currently yanzu haka mun shiga wannan trade ɗin, muna trade ɗinsa, muna trade ɗin wannan coins ɗin currently yanzu. Token ɗin da AI bubble. Kun ga wannan coins ɗin tana yana da problem. Idan ku lura ku ce akwai large amount holder, akwai wanda ke riƙe da almost 21%. Kun ga gaskiya a nan bayan token ya bamu abin da muke so, amma bai kamata mu saye shi ba saboda wannan large amount ɗin. Sha mutane sun shiga wallahi. Bai kamata ba gaskiya, saboda ban duba top 10 na ji mashi short bincike ne saboda kar mu yi missing ɗinsa. Token ɗin ya wannan. Sun riga sun yi dole, ban ga farkon shi ba, amma token ɗin da ƙyar ya koma gaskiya, sai riga sun yi rugging ɗinsa. Token ɗin yana da kyau, yana da good narrative, but amma bai kamata mu siya ba saboda top 10, saboda wannan gayan da yake riƙe da shi. Kusan top 10 holder yana riƙe da kusan 20%, yana riƙe da kusan 20%. Kai, ina mutum ɗaya yana riƙe da 20% na token is a very high risk trade ɗin wannan token.
So still we are looking for 10x token now. So Kai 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 kai. Kuma irin wannan abu ma yana da muhimmanci mutum ya ringa dubawa. Ku duba dev ɗin ya sha creating token kala kala. So irin wannan token ɗin gaskiya bai kamata ba na siyan coins irin dev ɗin da ya creating token kala kala haka. Wannan ma dai ban duba ba ne, it's a mistake. So wannan mu ɗauke shi a matsayin darasi, mu yi hankali irin wannan token ɗin. Ku duba fa, dev ɗin ya creating token sama da 3,428. Don wannan coins ɗin is a high risk token gaskiya. Amma token ɗin da farko chart ɗinsa is very good move, is a very da muka duba daga sama. Kun ga token yana da very perfect move. Daman wani bi akwai wasu abubuwa a crypto space ɗin nan. Wani bi akwai coins yana da kyau, ya cika ƙa'idodin da ya kamata ka yi trading ɗinsa. To wani bi dev ɗin matsala. Wasu devs ɗin mugaye ne, already mutum duk yadda coins ɗin shi yayi kyau, daga baya zai zo ya rugging ɗinsa ne. Kun ga wannan daman duk da matsala. Let's close this trade. Wannan na ce mana su yi closing.
So wassalamu alaikum, kuma mu haɗa next video. Ku ta kada ku mance ku join da wannan Telegram group ɗin domin ci gaba da samun update. Kun ga yadda muka yi trading wannan coins ɗin da kuma irin matsalolin da ya bamu da kuma irin maganganun da ne a ciki. Ina tunanin zai zama muku darasi, kowa ku yi amfani da shi. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video.